Da sannu sannu gaskiya na halinta game da hakikanin manufar Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, game da maganganun da ya yi kan addinin Musulunci. A tsokaci na farko, kamar yadda muka faɗa, mun fahimci cewa Ibrahim Traore yana ƙoƙarin jifan ƙasa mai tsarki da cewa ainihin wato waɗanda suke zuwa karatu ƙasar kamar suna koyo ta'addanci ne, inda muka yi martani muka gina fashin bakin mu akai. Saƙonni guda biyu sun fita, ɗaya shiri kai tsaye, ɗaya kuma saƙon WhatsApp ne muka kawo muku. Muna mai tabbatar muku da inda ya dosa. Karo na uku na gabatar muku da tsokacin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, karo na biyu shi ma, domin mun gabatar muku da tsokacin sa ɗaya wanda ya yayin karatu. Tsokaci na biyu wanda ya yi yayin da yake huɗu ba, wanda muka kawo muku shi a jiya, ya yi maganganu masu muhimmanci inda ya yabi tare da fatan alkhairi ga shugaban ƙasar Nijar, Janar Tchiani, yanda yake girmama addini, yake jan malaman addini da sauran masana a jika a cikin gwamnatinsa, yake karɓar shawarwarinsu. Amma shi shugaban Burkina Faso, saboda ya jahilci addini, sukan shari'a yake, wanda a shirin muka fayyace muku komai cewa ba wai karatu a Saudiya yake suka ba, amma ya ambaci Saudiya ne saboda nan ne gurin da suke ganin in sun rushe kamar sun rushe sauran. To amma gaba ɗaya umuman yana faɗa ne da addinin Musulunci, yace ba sa buƙatar karatun addini, ba sa buƙatar malaman addini, su kawai malaman boko suke buƙata, malaman technology da sauran ilimin na rayuwa shi suke buƙata, amma malaman addini ba sa buƙata. Na ga comment section, na ga maganganun ku da yanda mutane da sun kyautata zato suka dawo suke sukarsa. To gaskiya haka ne, wanda ba su fahimci mu suke faɗin maganganu tun daga sanda muka fara magana akan ƙasar su Mali wato da Niger, Burkina Faso din, za mu ga cewa ba mu taɓa sukar wannan bawan Allah ba. Asali ma nuna ƙauna muke a gare shi, muna son su saboda abin da suka yi din ana ganin wani yunkuri ne na kawo sauyi a Afirka domin cire Afirka daga mawuyancin halin da take ciki na makurar turawan mulkin mallaka. Duk wannan abin da muka yi masa ba mun yi ba ne dan wani dalili na muna da wata alaka da shi ko dan wani dalili muna neman wani abu a wajensa. A'a, mun yi ne a dalilin cewa mun ga cewa an ɗauko wani tsari mai kyau, kuma muna kallon kamar shi ɗin tunda musulmi ne, muna ganin cewa a ce a hannunsa ne ƙasa ta gyaru asalin da ya ɗauko abin da za mu yi murna. To duk da wannan mara masa baya da aka yi da yabansa da ake yi, ƙarshe sai fito da salon da suka ne ga addinin Musulunci. Ba sa buƙatar shari'ar Musulunci a ƙasar su, ba sa buƙatar karatun addini a makaranta a ƙasar su. Ya ilahi, a matsayina na musulmi, yaya wasu suke so in mu'amalanci wanda ya waɗannan maganganun? Shi in bi son zuciyarsa in ce daidai yayi, in fifita shi akan Allah da manzansa da addini na na Musulunci, ko in soke shi domin ya soki addini da musulunci na Musulunci, ya nuna cewa bai kyauta ba, ya nuna cewa yayi nisa da Musulunci da waɗannan kalaman? Shine abin da ya kamace ni a matsayina na musulmi. To a wannan karin muna tafa da tsokacin Professor Umar Sani Rijiyar Lemo a hafizahullah, inda ya tsokace game da maganin Traore. Abin takaici, maganin dakta sun haska wa mutane da yawa abin da ba su ma gano ba. Cewar sa Laraba sun yi mana mulkin mallaka sama da shekara 1000. Ya ce in ana magana sama da shekara 1000, mulkin annabi, shugabancin annabi da sahabbansa ake nufi. Da haka yana so ya nuna cewa kamar annabi da sahabbai da suka musulunci shekara 1000 da ta gabata sun kawo abin da mulkin mallaka ne ga duniya. Tare da cewa Turawa suke musu mulkin mallaka, a cewa malam hatta yaren da yake magana na Faransanci ne. Ta yaya aka yi Sahel ɗin da take cike da 'yan ta'addar da ake zargin Faransa ke ɗaukar nauyin su, bai fito fili yana faɗin a wannan lokacin cewa ainihin tushen matsalar Faransa, Mali ko Burkina Faso da Nijar, tushen matsalar daga Faransa ba ne? Me yasa bai faɗi wannan ba? Me yasa bai fito ya nuna cewa 'yan mulkin mallaka suke jefa suka jefa su a wahala bai rasa me zai jefa sai shari'ar Musulunci? Wani abin takaici, har da sallar jami'i, kamar da za mu ji daga bakin Dr. Sani, ya yi kiran zai hana sallah, zai hana sallah a masallaci ko ma wace iri ce. Ba za ka yi sallah a wajen aiki ba, sai dai ka je wani gun. An hana ka sallah, an hana ka sallah. Saboda haka wanda ya waɗannan abubuwa, mu a matsayin mu na musulmai mun wa addinin mu adalci idan muka ɗauki maganinsa a daidai, ko muka tafi muna laliban ba shi kariya saboda wasu dalilai kawai na siyasa da muka haɗu a manufa ɗaya ta cewa yana yin wani abu a siyasance da ya taɓa burge mu? Da haka dole ne a faɗi gaskiya ko da mutane ba sa so a faɗi, tana nan a matsayin gaskiya. Kuma yau da gobe ita take bayyana gaskiya a matsayin gaskiya. Wanda yake neman ta zai karɓa, wanda ba ita yake karɓi nema ba sai bi son zuciya. Dan akwai takaici a ce yanzu ba maganar musulmi ake a musuluncin, ya canja wata fahimta da yake akai ba mai kyau bai koma wata fahimta mai kyau. Yanzu babu magana wannan, dan addinin bai gaban mutane. Yanzu magana da ake yi, wasu abubuwa na duniya kawai idan suka kafe akan wannan abin, ko da ya ci karo da addinin su, to ba za su wato daina son wannan abin ba. Asali ma suna iya kin addinin saboda wannan abin da suka sa a gaba na duniya. Wace da lalacewa ce mutanen mu suka yi. Allah Ubangiji ya kyauta. Kai tsaye bari in saka mana jawaban Prof Hafizahullah, inda ya tsokace akan wannan mutum wanda ya jawa kansa cece kucen da ake da muke ji masa tsoron ya taɓo Allah, wanda zai zama sanadiyar rushewar mulkin sa.
Shi shugaban ƙasa ɗin, shi Ibrahim Traore, ya fito ya ce zai yi doka ya hana yin sallah a guraren haɗuwar jama'a. Duk wani public abin area, public places, zai yi doka a hana yin sallah a gurin. Kamar kaga makarantun gwamnati da ma'aikatan gwamnati duka Zai yi doka ba za a yi masallaci ba, ba za a yi sallah ba. Za ka yi sallah sai ka fita ka je wani wuri can. Sai ya zo yana tafsirin suratul Alaq, sai ya zo maganar ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla. Sai ke cewa to yanzu mutum ya ce zai hana sallah, baya jin tsoro ya zama kamar Abu Jahl, ya zama cikin tawagar Abu Jahl? Ka zama cikin tawagar Abu Jahl? In baka taimaki mutum ya yi sallah ba, ba za ka hana shi sallah ba. To wannan maganar da ya sa aka kama shi, har yanzu yana tsare. Wai ya ja da hukuncin doka, ya ce ka a hana mutane yin sallah. Wannan fa shine laifinsa. Saboda haka ya fito yake zagin musulunci, yake zagin Larabawa, yake cewa kuma duk ɗaliban da suke ƙasashen Larabawa suna karanta shari'a, shi ba zai yadda ba, duk sai ya dawo da su, wanda kuma ya kiya ya ƙwace masa 'yan kasancinsa. Saboda haka sun je suna karanta shari'a, su ba sa buƙatar shari'a, su suna buƙatar a ja karanta injiniyarin ko likitanci ko wani abu, shi muke buƙata, amma ba mu buƙatar shari'a. Ni ƙasa ta ba ta musulmi ba ce kadai, akwai wanda ba musulmi ba. To wai hana wanda ba musulmi ba yayi addinin sa? Akwai wani musulmi da ya je karatu ya ce zai hana wani yayi addinin sa? Su sauran addinan ba suna zuwa suna karanto addinan su ba? Suna da manya-manyan makarantu da suke karanto addinan su, amma baya magana su sai musulmi yan uwansa. Ya zo ya ce shi a gurinsa ƙasarsa ta fi addininsa, wanda kuma duk bai yadda ba to za su haɗu da shi. Shi ƙasa a gurinsa ta fi addininsa. To irin waɗannan su ne waɗanda sun jahilci menene musulunci. Musulunci shi wa ɗan adam gata, shi ya ba shi wayewa, ba Turawa ba. Turawa bautar da ɗan adam suka yi. Wanda duk ya koma ya karanta tarihin musulunci da yadda musulunci ya yaɗu ƙasashe, ya koma ya karanta tarihin ƙasashen Turai da yadda suka rayu, babu haɗi, babu haɗi. Inda a ce za mu ɗauko yadda tarihin ƙasashen Turai ya kasance da irin ta'asar da suka yi a tarihi, kai ko tarihi na kurkusa, yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ɗan adam da aka kashe miliyoyi, su waye suka yi sanadiyar mutuwar waɗannan? Ba Turawa ba ne? Turawa ne, Turawa ne. Amma ka tashi ka rasa wa za ka zaga sai Larabawa, kana nufin musulmi. Ka ce wai sama da shekara 1000, sama da shekara 1000 a nan yana nufin sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai sun bautar da su shekara 1000. Kaga ishara yake zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Mai suka yi na bautar da shi? Sun yanta shi. Ga waɗanda suka bautar da kai nan har yanzu harshen ka ma ka kasa kwatarsa, bare gangan jikinka ka kasa kwata harshen ka, kuma kana magana wasu ne suka bautar da kai. Insha Allah a karatu na gaba za mu yi tsokaci akan hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi al'ummar Larabawa kuma a gari irin Makka. Ba a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama aka zaɓo shi cikin mutanen China ba ko cikin mutanen India, sai aka zaɓo shi daga cikin Larabawa kuma cikin mutanen Makka. Akwai hikima babba da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da ita nan, da insha Allah ita ce matashiyar karatunmu. Abinda muka faɗa da ne Allah ba mu lada, na kuskure Allah bai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah muku rahama, kun ji bayani daga bakin malamai ahalin abin. Malam ya fayyace komai, duk da yake sako ne da ya ba da a kaikaice. Wala Allah a shirin da ya ambata za a yi na gaba kan batun da yake da alaka da wannan, zai ƙara faɗin bayani, faɗaɗa bayani game da wannan abu. To abin da nake so a gane, shi musulmi dama addininsa shine gaba. Duk musulmi addininsa shine gaba. Daga ranar da addinin ka zama a baya, wata buƙatar ka ce a gaba, to ka tashi daga musulmi ka koma muna musulmi, ka koma musulmusul. Idan har kai musulmin gaske ne, to addinin ka zai zama shine a gaba. Duk wanda addinin ka jar layi ne, duk wanda ya taka wannan jan layin zaka hukunta shi daidai da abin da zaka iya. In kai gwamnati ne, zaka ɗauki matakin da gwamnati ta tanada. In kai ba gwamnati ba ne ba, zaka ɗauki mataki na kaiwa gwamnati kuka akan ya taɓa addinin ka. Idan duk abin da ya bai kai wannan ba, zaka kyamace shi, ka ƙi shi, Ya kasa shi a cikin jerin maƙiyanka. To amma kana da awar imani, ka ji an taɓa shari'a a ce ba a buƙatar shari'a, ba a buƙatar addini, sannan za a hana sallah, kuma ka ci gaba da goyon bayan wanda ya waɗannan kalamai, har ka riƙa suka ga wanda ya soke shi. Anya imanin ka ba ɗan jabu ba ne? Allah Ubangiji ka tsare mana imanin mu. Allah ka kare mu daga fitintun wannan zamani. Allah ka rayar da mu mu da zuriyar mu da matan mu da ƴaƴayen mu da dangin mu da duk wanda ya ce amin. Allah ka sa mu gama lafiya, mu cika da imani, mu tashi da imani, mu shiga aljannar da kai mana alkawari. Ka kare mu daga ruɗu da fitintunun wannan zamani wanda yake janyo riddar da yawa daga cikin masu ikirarin musulunci saboda san faranta turarai ko dan wasu manufofi na siyasa. Wannan bawan Allah da waɗannan maganganu, ina ma zargin a ƙarƙashin ƙasa, bayan ƙiyayya da yake da musulunci a zuciyarsa, to akwai ƙoƙarin faranta turawa rai. Wala Allah yana so ya faɗi abin da turawa za su ji ya soki musulunci don su ji daɗi, wataƙila su taƙaita har-haren da ake kaiwa a cikin ƙasarsa. Idan haka ne kuwa, ya yi baƙar asara, ya yarda ƙasarsa ma za ta iya daina tsarin addini kenan, ta zama ƙasar da ba ta musulunci ba, don turawa su daina tsangwama su, tunda dama sun fi tsangwama ƙasashen musulmai. Shin wannan shine matakin da yake so ya kai? In ku har wannan shine, to wannan tunanin kaɗai zai iya sa zai kai shi ga ridda. In ya aiwatar kuwa, to ya zama murtaddi, ba musulmi ba ne. Muna son musulunci, za mu tsaya akan musulunci ko da duk duniya za ta haɗu ta ce ba ta so a yi musulunci. Muna ƙin kafirci, ba ma ƙaunar kafirci, ko da duk duniya za ta haɗu ta ce mu so kafirci. Allah ka tabbatar da mu akan musulunci, ka tabbatar da mu akan musulunci, ka tabbatar da mu akan musulunci har da za mu haɗu da kai ya rabbal alamin. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.